Asiri ne na mallakar mata ko miji. Kina so ki mallaki mijinki mallaka ta inna na mallaka ki mai ɗaurin huhun goro da mallaka, ki mai baƙar mallaka, gigitattan mallaka, to ga asiri. Ko kuma kana so ka yi ma wata mace mallaka ta inna na ta yankan shakku. Wannan asiri ne ga ko za ki yi shi a mijin da kika aura ko kuma mijin da za ki aura. Za ka iya yin shi a kan budurwarka wacce kake zaton za ka aure ta, yauwa, ko kuma ga wacce ka aura. Ba a yin shi a kan wasu mata daban kuma ba a yin shi a kan wasu maza daban. Shi wannan asiri ne ya ta'allaka a kan magana ake ta yin aure ko kuma an yi auren. Saboda akwai ma'aurata da dama waɗanda kana auren mace ya zamana ba ta girmama ka, ba ta nuna ma soyayya, ba ta duk magana da ta zo bakinta kawai dai ta dinga an tayo ma ita ba tare da ta tattauna ta ba. Ko kuma kiga kina da miji amma a suna ne kike da miji. Ke kamar ma kin rako mata, baya nuna maki soyayya, irin kalaman nan baya nuna maki, baya maki siyayya, baya kaza, kuma ke kin san yana da shi. Yauwa, to ki daure ki aikata wannan asirin na mallaka ne, ko ki mallaki miji ko ka mallaki matarka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya gaba ɗaya. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirin mu da zarar mun ɗora. To muna godiya sosai sosai yadda ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Kamar yadda muka saba, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri na mallakar mata ko kuma miji. Kina da miji, kina so ki mallake shi ya zamana duk inda yake, a ofis ne, a kasuwa ne, a wani gari ne, a kamfani ne, ya zamana duk inda yake a duniya kina zuciyarsa ko da yaushe, yana tuna ki ko da yaushe kina zuciyarsa. Ya zamana baya tunanin duk wata ƴa mace a duniya sai ke kaɗai. Yauwa, to ki daure ki aikata wannan asirin. Kuma za ka iya aikata shi a kan budurwarka. Kana so a ce ko da yaushe budurwarka tunanin ka kawai take yi. Duk inda budurwarka ko matarka take, tana ta tunaninka kawai ko da yaushe. Ta kira ka a waya, ta ma flashing, ta tura ma message, ta addabe ka da waya. In ma ta san inda kake, ta dinga zuwa gurin ka fira sau biyu ko sau uku a yini. To ka daure ka aikata wannan asirin. Wannan asiri ne wanda in ka aikata shi, duk wanda ka mallaka da wannan asirin to zai iya juya ma kowa baya a duniya saboda kai. Duk wanda ka aikata wannan asirin a kan shi to zai iya juya ma kowanne mutum baya a duniya saboda kai. Wannan asirin ku daure ku aikata shi kuma ku riƙe shi hannu biyu-biyu. Yadda ake, ana samun sabon silifas, ana yin wannan rubutun na ya wadudu ya wadudu ake rubutawa ƙafa bakwai bakwai, sai a buɗe na tsakiya, sai a sanya sunan wanda kake so ka mallaka, sai a je a yi babban rami, sai a saka shi a binne, sai a hau kan ramin a tsaya. Za a yi ya wadudu ƙafa 70,777. Yauwa, in aka kammala a kan wannan ramin sai a samu shekararren talo-talo. Yauwa, sai a yanka a kan wannan ramin sai a sadaukar da shi. In dai wannan mallaka
Mana subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.